To, madalla, sannunku masu sauraron mu. Muna ƙara godiya da fatan kuna jin daɗin kasancewa a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci. Za mu ɗora Asma'u Universal, Asma'u 'yar Kamaru, Asma'u 'yar Togo, Asma'u 'yar Lafiya, Asma'u 'yar Niger, duka da Kalaba. Za mu ɗora da kuma amaryanmu, ko in ce bazawaranmu ta ƙauye, ta karkara. To, labari dai na ta tafiya kamar yadda aka sani a shirin da ya gabata mun tsaya inda ya ce idan kuka haɗa ɗin nan ko kika yi baƙi sai ce ana munafuncinsa. Mu kuma tunda kin ganin ba abin da ya haɗa muke nan ba, muka tattare shirin muka rufe. Yanzu mun buɗe shirin. Sai in ce to ya ake ciki a wannan lokacin, me ci gaba da faruwa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To idan ya ce muna munafuncin nan nasa, nasu shi da matarsa.
Hada mata kenan?
Har da ita, ai ita ce ma ta koya mai, ita take sa shi ma yake cewa haka.
To.
Sai na ce sai kawai dai na rabu da shi. Wani lokacin kuma dai haka to sai in ɓata rai haka in nuna mai gaskiya ba na son abin da yake min. To gaskiya ina da wani abu. Ni idan kawai mutum na ga ko da na ma gaya miki na ce ni fita nake daga sabgan mutum. To wannan fitar da nake daga sabgan shi, iga na yi watsi da al'amarinsa ina ta nishaɗi na sai ran shi ya ɓaci. Sai nuna min eh hakan baya mai daɗi.
Shi kuma
Ai ya fi son shi iga ya ƙuntata min kuma na ƙuntata ina cikin ƙunci.
ya ganki a ƙunci. Na gane.
Ko wata ma yana sani zai shigo iga a wani hali nake ciki sai ya zo ya ganni ko ina bacci ko ina dai wani abu. Ni kuma dama da an buɗe labule zan buɗe ido na in na ga haske. Ko ya ganni dai ina zaune ina ta nishaɗi na ina wasa ina dariya. To wannan abin baya mai daɗi. Shikenan muna dai zaune a haka sai ran sai nake cewa to ni dama in dai abu ya yi min abu mamansu dama ta sani wani lokacin sai ta ce wai ya kaza da kaza. To shi kuma yana da wani abu, duk abin da aka yi mai maimakon ya ɗan bar magana sai ya je ya fara gaya maman shi. Ya ce ai yau sun min kaza na yi kaza na yi kaza. Sai kenan sai nake cewa mamansu na ce wallahi abubuwan da yake min baya dacewa. Na ce a matsayinsa na mai gida wai ita za ta dinga cewa ai kaza ai kaza a gida. To dama na gaya miki lokacin da ake sa mukullin nan, sai i bata mukulli ita za ta rufe gida ita za ta buɗe. To sai na je gidan nake ce mata ta je ne baƙi na je nake ce mata dan Allah ta ce ta sa ai mata magana a karɓo mukullin nan. Nake na tashi har take cewa za ta dake ni.
Na dai gane wannan lokacin.
Yawwa. To kin ga tun daga lokacin mamansu ta gane halin da muke ciki. To duk lokacin da ta tambaye ni wani lokacin gaya mata abin da yake faruwa wani lokacin bana gaya mata. Shikenan sai na ce mata sai dai muna zaune na gani ba zaman ƙiyayya muke da bawan Allah nan ba. Kullum ni dai tun farko soyayya da muka yi dan ba a fito da ita ne a ce za a dawo da ita bayan. Dan gaskiya mutum nawa ne a yan uwana suke jin haushi na akan soyayyan nan. Amma na rufe ido na ce ina son shi kuma wallahi dan yana gaya min abin da ya sa ni da ƙarfafa na aure shi yana gaya min kullum. Da akwai fa muna waɗanda za su zo su ce miki ki haƙura da ni ki menene wallahi ba zan miki komai wallahi za mu zauna lafiya. To inda ni kuma ne ɓatan basira ana ai da zan gane ma cewa to akwai wani abin da yake aikatawa kenan da har ya san za a zo a gaya mun na kasa. Ni kuma na san a cikin maganganun da yake gaya mun kamar yadda yake cewa mutane sun tare shi sun ce kaza, wallahi ni na san ba ɗaya abin da na aikata a ciki.
Na wancan maganganun da yake faɗa.
Na wancan maganganu da yake faɗe yake yi min gori a kansu.
Haka.
Shikenan a haka dai zama eh aka yi ta zama a haka sai kawai ran nan sai yake ce sai kawai wai muna zaune lafiya fa sai zakaran shi ya ɓata.
Aka yi ta gurgurawa. Zakara ne.
Zakara dai yanda kika sani na kaza yana kiwon kaji a kangon shi.
Yana kiwo kenan.
Sai zakara ya ɓata.
To.
Da ya ɓata sai maman yaron sai ta kira shi sai yake ce mata ke
Ka tafi gurin kaza ne. A'a to ka tafi gurin kaza.
da ai da kaji a gida. Sai maman shi ta shi irin ma na gidan gonan nan ne suka siyo suka sa ƙwayan shi sai suka sa wa kaza Hausa ta ƙyanƙyashe ƴaƴan sai shi kaɗai ya raguwa.
Zakara. Shi ne dai a cikinsu.
Eh to sai ni kuma ina jin maman shi yaron wannan yaron da muka taɓa yin samun saɓani da shi sai take cewa idan abban ku ya zo kar ka gaya mai.
Yanda ya faru. To a lokacin kuma ni kuma na fito nake ce mata ki ce mai fa ya je ya nemo zakaran nan, kafa ya zo ya dinga faɗa a gidan nan. Sai ta yi kawai dai ta yi min shiru, ba ma ta ji me nake cewa. Sun ce kai wani tafi ka je ka nemo shi. Ya je dudduba dudduba bai gan shi ba. To ni ban san ta kuɓe shi ba, kawai sai ka shiga ya zo yana faɗa, yana cewa ke wai ina zakaran nan, ina zakaran nan. Bayan fa an gama ma a ranar gaskiya an yi soyayya. Bayan an ya gama sai ki ce wai ke ina zakaran nan? Sai na ce zakara baka gan shi ba, to ko a dan dudduba. Ya je ya dudduba. To ni kuma dama na san halin faɗan su zai iya wucewa a kaina, tunda duk abin da aka yi a gidan nan, maimakon ni fa ba ni ce da yaran ba, to faɗan da zai min wallahi ba zai mata ba, ma zai saurare ta ba, sai dai ni ya zo ya min faɗa. To ni ba ni na haifi yara ba, ban sani ba, ka zo ka neman faɗa. Sai yake ce min sai ya je dudduba bai gan shi ba, sai ce Allah ban gan shi ba. Sai na ce kuma ko jiya da magariba ma ai na ji an cewa ne je ya nemo shi. Sai ta yi amma biki gaya min tun jiya, ki gaya min ki ce ya bata ba. Sai na ce a kan me zan ce maka ya bata, tunda ni ban tabbata an da shi ko ba, tunda an da shi ko ba a da shi ba, kuma shine mai dawowa mai zuwa ita ho da shi. Sai kawai shi kuma yana da wani abu, idan ya faɗi magana ta farko, to magana na fa ko ba hakan ba ne ba, shi fa akan haka zai zauna. Shikenan sai kama faɗa. Sai na ce ni fa kar ka yi min faɗa nan, ka bari ta dawo ka tambaye ku. To a lokacin ba ta nan, ka bari ta dawo ka tambaye ta. Ni fa ka gani nan babu ruwana, kaga da ka kawo kiwon nan baka ce min zo ki gani ba, kullum ina gani ita kake kira ka ba ta harkar kayayyakin kiwon kan abincin su, ruwan su, sai dai na gama suna ta kuka ne sannan zan zo in ba su.
Amma ke baki aka ba, amma dai
amma zan dai zuwa in ba su ruwa haka, ko kuma wani abin ya dan same su. Shikenan sai na ce ni ba bani kayayyakin ka kake ba, kuma me zai sa Kai cigiya a wajena.
kai cigiya?
Na ce ni fa babu ruwana. Shikenan faɗa to ba sai ƙara gaba yake ba, sai ƙara gaba yake. To dama a ranar ana ruwan sama, ina girki nan, sai ya tafi ɗaki ya kwanta, ya gama baccin sa har wajen ƙarfe 4, sai yana fitowa ya zo ya tsaya a bakin windo haka. Inna Allah ya rufa min asiri. Kawai ina zuwa, ni dama na gaya miki akwai son nuna wa mutum soyayya, da har zan riko shi ta baya sai na fasa, sai ta ne sai na waigo, sai ta ne kawai na dan taba shi nace ka tashi. Kin ga wani kallo da ya juyo min da shi, alamar kawai a tsana ce da yana ya san me ya tanadan min na wulakanci.
To
sai kawai ni kuwa jikina sai sanyi, sai na tafiya ta. To kuma kawai ina zuwa ina zama sai na ji abin ne yana taimun ciwo.
Na abu
na wannan abin da ya yi min. Kawai sai na yi mai banza na fita daga sabgar shi. To kuma kin ga yaran ne dai suka yi laifin suka buɗe ƙofa ya fita. Amma kuma ga yaran a zaune ta tafi ta ban mun su, sai ya ta wasansa da dariyarsa da yaran, amma ni fa ba zai mun magana ba. Sai kawai ni kuwa dama a lokacin nan da safe mun yi awara. To kuma fa ni kin ga dama da lokacin da zan je gidan, na gaya miki muna da yan uwa, na zauna a nan ƙauye. Duk sanda na je zaki ga sun bani kayayyaki da yawa To gab da za a yi tariyarsa sai suka bani, sun ce to ai ku wannan da wake da gyaɗa da dawa mai abubuwa dai da yawa.
na ƙauye.
Sun ce gidan zan tafi da su. Gaya miki kullum kusan da safe ni na ɗauki zan mana kunun gyaɗa a warace ko kuma dai Da wannan kayayyaki ba ruwana, ya bani kuɗi bai bani ba bai dame ni ba, kawai ni dai zan mai ne saboda Allah.
da wannan kayayyaki.
Sai dan abin da zan ce siya ragoye ragoye shi zai siya. To kuma kullum fa yana jin daɗin abin da nake mai, amma fa da ya ci kaza aka ce cika goge bakinka, da ya ci yana gama ci na gama mai amfani.
yana gama ci, To
haka dai muka cinye kayan gidan nan, har idan ma ya zo sai ya makala kuɗin cefanarsa sai ya ce ai wance tana da kayan miya, bari in je in samo miki. Sai zo duk ya tarkata kayayyaki ya zo i bayar, sai ba da kuɗin.
Har ita ma kenan?
Har ita ma haka yake, in za ta yi, in za ta yi haka take yi. To kuma in gaya miki haka ko ba ni da lafiya ba zai iya sayan maganin ₦5 ba. Sai dai su dai zai sai musu. Da yaro ya ce wai shi zai ce menene kaza ne ke mun ciwo, tashi mu tafi kemis ko tashi mu je ki raka ni. Sai dai fa kawai ga sun fito sun tafi. Na gaji ko da wannan abu da yake yi mu, sai ca ni fa kaga ba ƴar gadin gidanku ba ce ba. Sai suka yi 12 fa basu dawo ba, kuma ni ce mai girki. Ba fa ni ce mai gadin gidanku ba, gaskiya ni ba zan iya mai ba zan iya maka wannan abun ba, ka bar min yara kullum yaran nan su zo suna ina fargaba kan wani ya zo ya shigo mana, kaga layin nan ba mutane ne da su ba. Kawai sai tuntsire da dariya duk lokacin da suka ni, kuma wallahi ba kishi ba ne ba, kawai tsakanina da Allah nake gaya mai.
Sai ta yi, sai wata ran ya ce ke kishi ne da ke.
Ke ba a wannan 'yar fitar da ke? Ke ba a yin fitar da ke akan 12 dare?
Baya yi.
A ɗan je ɗan yawo?
An gaya miki mutumin da ke tsoro ya zo a gan mu tare.
Bare ku fita.
Ko ballantana mu fita. In kin ga na fita ya fita, to kawai dai hanya ce ta haɗa mu da shi.
Ikon Allah.
To ni kuma wata ran akwai ma lokacin da na gan shi a hanya. Kin ga ije ya dawo, i kwana ban gan shi ba, i wuni ban gan shi ba. Kawai ina fita karɓo caji sai muka haɗu da shi.
A hanya.
A hanya sai ta yi ina kika je?
Har kina fita karɓo caji ba damuwa?
Ina kika je? Eh, ai jikin gida kusa ga gida ga gida ne. Sai ce ina kika je? Kawai dai irin wai dan ya dan jani da hiran nan. Ni ko ne mai banza ne tafiya ta, sai da na dawo wani ya zo zai mun wasa. Wai ke ya aka yi ne miki magana a waje kika? Na ce ban ji ka ba.
Bayan an yi wancan wunin da ba a haɗe.
Sai ce ban ji ka ba. Ai kuwa shikenan sai nake ce mai, sai nake yake ce mun au yana ta wannan faɗan da ya kaza, sai ya ɗau fushi kawai, ya ɗau fushi da ni. Ai kuwa tana dawowa sai na ce to shikenan, na ce sai ka tafi, ga ta can ta dawo ita ma kai mata nata faɗan. Ko ni ɗin dai ni ce dai da aka raina kullum za a yi min faɗa. Ba ni da yancin kaina, dama ni na san ba ni da yanci a gidan nan. Na ce to ga ta can ta dawo ita ma ka je kai mata faɗa.
Ya gaya mai.
Ai kuwa eh, sai ya tashi kawai ya je ya banke ƙofa ya rufe ya kwanciya, sai ya juya baya bai min magana ba.
A ɗakin ke kenan?
A ɗaki na yake. Sai to kafin ya fita ɗin ya rufe ƙofa sai nake ce mai ni kaga dama ka mai da ni mara yanci. Kaga ran nan ina kallo magani na ce ka siyo min saboda a ɗakin ta kake, kuma wallahi haka yake min, duk abin da na ce ya siya min sai ya je ya gaya mata, idan ta ce to zai siya, idan bata ce to wallahi ba zai siya ba.
To.
Sai kawai abin ne mun ciwo, sai ranan ma na tuna mai, na san kuma ya aikata abin, amma saboda kar ya ce ba ni da haƙuri kamar yadda yake faɗi sai na rabu da shi. Sai a ranar nan kuma magana ta tashi sai nake cewa haka ran nan ma fa ina kallon ka nace maka ba ni da lafiya, na zo ina ta karkarwar sanyi, kaf gidan nan ba wanda baka ɗauka ka kai kemis ko asibiti in cuta ta yi cuta, amma ni ka taɓa cewa je ki kemis ko ka taɓa siyo min maganin ₦5? Ban taɓa gani ka siyo min ba, sai na matsa maka ne ma za ka siyo min. Sai ya min shiru. Sai nace amma ni yanzu gashi ba ni da lafiya saboda girkin ta ne, ka je ka siyo magani, ka ce za ka siyan magani, ta ce ita ma ka siya mata, ka siyo mata magani, yanzu dan Allah ita tana zazzaɓi ni ina zazzaɓi. Sai na ce to shikenan. Au sai na ce ni ba na sha, ba na sha, ni kuma na yi haka ne don in gwada shi in ga ita jiya ta ce ba ta da lafiya, ranar girki na ne ya ɗauke ta ya kai ta kemis, kashi gari ma ya ɗauke ta ta kai ta kemis. Wai kuma kemis ɗin kin ga inda zuwa ake ai allura uku ake yi, wata kashi garin ranar girkin ta ne ba sai su tafi ba.
Amma misali tunda kin ga ai shi ma mijinta ne, in ba ta da lafiya ai kin ga zai iya kai ta. Amma ke abin da ke magana shine saboda ita yana ke idan rashin lafiya ta zo kanki ne baya iya sakewa
Eh, ni ba ruwan shi da ni. In dai ni ina rashin lafiya ba ruwan shi da ni. Sai ce wani lokacin ma sai ce kawai wai ina sani.
To.
Ina sani nake rashin lafiya. Sai na ce mai to shikenan. Sai na ce mai to ni a ranar kawai sai na zuciyata raina ya ɓaci.
Ranar da kika cika.
A ranar kawai dai sai na ce mai amma yanzu gashi ni a ranar bani da lafiya ina ta karkarwar sanyi, ka taɓa gani na yi cuta irin wannan? Amma wai sai ta kai bari ka siyo min, kuma da ka siyo ɗin sai ka je sai da ka nuna mata sannan ka kawo min. Yana kawo min sai ta ne na ce mai bari ba ni ba na shan Sodres. Sai je kawo min maganin da ba kalan nata wanda yake siya mata ba.
Ke naki kalar daban.
Eh, nawa kalar daban. Ƙarami wanda bai kai nata ba. In zai sai mata na 100 da wani abu ko 200, ni sai a sai min na 20. Sai ce sai a ranar ni kuma ko ina ma da magunguna a ɗaki, saboda ni bana da ta tasu tunda na ga bani da yancin da za a sai min, sai in sai abina in ajiye a ɗaki. Sai rana kawai sai ta sai na ce bari in gwada mutumin nan in ga zai ce zai kai ni kemis. Sai na ce ni fa bana shan maganin nan, kaga sai zazzaɓin nan kullum yi nake yi, wuni nake ina yi, in kwana wajen haka sati 2, amma ni na ji ya ƙi tafiya kuma na gaji da shan magani. Sai ta yi to shikenan, sai ya tafiya shi. Yana zuwa sai ta yi ta ce ba ta shan magani, ina jin sa fa wai sai ta yi wai sai ta ce to ku je kemis mana. Sai izo da saurin shi, kin ga ta ce sai kuma ifasa ki taso mu tafi kemis. Sai na ce mai a'a kawai ba sai na je ba. Sai kin ga shi da saurin shi ya fita. Wai ta ce ma ba sai ta je ba, kawai ya wuce tafi. Kin ga inda haka ne zai da ya ce min ya jikin, kawai sai ya tafiya shi je ya kwanciyar shi. Sai ya ce min Eh, shikenan ya tafiya shi je kwanta.
Shine yau nan tafiya fu ya je kwanta? Da abin kajin nan daidai shine?
A'a, to ni kuma da ya gama wannan da ita fiye je kwanta, to shine to a lokacin nan sai ne mai na tuna mai da wannan magana.
Na gane.
Na ce baka san abin ya kona min rai ba, amma dai na yi haƙuri na bar magana, ka san cewa Abubuwan fa da kake min kawai shiru nake ina rabuwa da kai. Ba fa macen da za a kawo ta a ce a gida mijinta zai ajiye ta ba ta da abokin hira, ba wani dan uwanta ne a kusa ba, ba kowa ta sani ba, a ce wai kuma ba zai dan zaunawa ya kula da ita ba.
Kula da ita.
To ni fa ba ɗaya da na samu daga ciki. Kuma haka wai ba wai ina yi maka wulakanci ba ne ba, sai dai in na ga ka ƙure ni nake gaya maka bakar magana ko rai in gaya maka abin da rai zai ɓaci.
Kike gaya mai a wannan kwanciya da yayi
Yawwa, sai ya tafi yayin wannan kwanciya haka, sai gari yana wayewa tun da ya sa kafarsa ya fita bai ƙara dawowa ba.
To.
Sai kawai kin ga ba zai mun ba dai ban ƙara ganin shi ba, sai kawai ran nan ya zo sai gashi ya je. Kuma dama haka yake min, in dai ranar da za a kawo min girki, sannan fa wai an fara bani girki, ana dan bani girki, sai ya zo wai sai zo ga girki ya zo ya ajiye min, ma bai min magana ba, ni kuma ina tsakar gida ina wanki.
Mm.
Sai na shiga ɗakin kawai na ce mai ni fa ba zan girki yau ba. Sai ce ai saboda me? Nace saboda ni ba magana kake yi min ba, kawai in zauna in maka girki. Nace ni fa ba zan yi girki ba.
To.
Sai ta yi to shikenan, kawai ya ɗauka sai ya dinga yi min dariya, ya zauna ya dinga yi min dariya. To gaskiya a lokacin nan zuciyata ta ɓaci, raina ya ɓaci, dan a lokacin ma ban san sanda na ce mai ban ma ba ma kawai ne na faɗa ne ƙasa ƙasa, ban san zai ji magana ba.
Mm.
Sai nake cewa kawai azzalimi.
Ƙaddara ko ganganci.
Mm.
Sai ca yayi, sai kawai ya tafiya shi fu bai ƙara min magana ba. Sati ɗaya, sati biyu, sai je gidan mamansu, sai nake cewa da maman shi, nake ce mata kin ji kin ji abin da ya faru. Nace ni fa kawai gaskiya dama yana nuna min baya son zama da ni, yana gaggaya min magana in wuce in tafi, ni ba matar rufin asiri bace, in tafi gidanmu.
Mm.
Abin da ya nemi min ciwo. Nace kin ga saboda yana gaya min maganar nan ya sa na gaya mai kaza, ba zan ɓoye miki ba.
Mm.
Nace ko a gaban alƙali zan faɗi wannan maganar, in hukunta ni za ya hukunta ni. Sai ta yi to kin ga bai dace ki gaya mai hakan ba.
Mm.
Sai na ce ni ma na sani, kuma a lokacin na kuma ni kiran shi ma tun a lokacin, saboda ni gaskiya na gaya mai maganar da na san ta saba wa addini zan kira shi ce bare ma ni ban taɓa mai ba gaskiya, ban taɓa gaya mai maganar da zan saba wa wai addini ce, kin ga hakan dai ai bai dace in gaya mai ba.
Ki ba shi haƙuri. Mm. Mm.
Sai na kira shi na ce dan Allah ka yi haƙuri ta Allah ni dai kawai. To dama da na je gidan maman su nake ce mata gaskiya ni na gaji da abin da yake min, idan baya son zama da ni kawai sauwaƙe min. Sai gashi ya shigo. Sai ta maimaita, sai na maimaita abin da na faɗa, ta ce maimaita, na gaya mai. Sai ta to shikenan ki je na sauwaƙe miki,
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa.
tunda hakan kika zaɓa ba wani tashin tashinan magana za a yi ba. Sai na ce mai to shikenan.
Mm.
Sai na babu ina fita sai babu ta ce wallahi ba za ki tafi ba, kina zaune a gidan nan muddin ba tunda ba ta ya sake ki ba, ba takarda ya baki ba, ki zaman ki a gidan. Sai na ce ni dai tafiya zan. Ta ce kin ga ai sai a ce baki a jin magana, ki zaman ki, in kika je aka ce na ce kar ki taho kika taho za a ce baki a jin magana.
Mm.
Sai na ce mata to shikenan. Ina dawowa gida sai zo, to shi kuma dama shi ma baya son in tafi, ina zuwa na ga gidan a buɗe wajen ƙarfe 10, tunda kafin 10 ke rufe gida.
Mm.
Sai na zo na ga gidan a buɗe, sai na dama to ita ta rako ni har ƙofar gida, nake cewa ai ina jin ma in ta zo gaskiya au take ce min maman ta, sai take ce min ai ba zai rufe gida ba ma.
Mm.
Nace anya ko bai rufe ba, kin ga fa yanda ya fita fusace. Sai ta ce ba zai rufe ba. Ina shiga ya zo ya rufe ƙofa da daddare.
Da daddare ne kenan.
Eh, sai na je na zauna.
Mm.
Ina zaune sati ɗaya dai haka, na ƙara dai sati kusan na uku, sai na ce a kira min shi. Ya ce da ba zai zo ba, da ƙyar na samu ya yana zuwa ce dan Allah duk abin da ne maka ka yafe min, ni kawai na haƙura da kai, ba zan dinga kwasar wa kaina zunubi ba in je Ubangiji ya wani hukunci a kaina. Na ce kawai na haƙura da kai.
Mm.
To shikenan ki je ɗin. Sai na ce to amma fa ka san ina bin ka kuɗaɗe da yawa.
To.
Na ce duk ka tattaro kuɗaɗe na ka bani, sannan kuma su shinkafa ta, taliya ta, mene duk ka tattarkato. Ka san wani abin da akwai wanda na baka kyauta ka ga ban maka magana shi ba, ballanta na an goranta maka. Na ce amma wa'annan na wani halak ɗina ne, eh ba baka na yi ba, kuma wallahi idan baka bani ba ni dai ban ce na bar maka ba, tunda ni baka ganin mutunci na, kullum a wulakance nake, dan haka gaba ɗaya ka tarkato kuɗaɗe na ka bani.
Wanda ba. Mm.
To bari in je in dawo, bari in je. To dama da muka je gidansu na gaya wa wan shi, na ce a kira shi, aka kira shi, na ce to kaga ina bin sa kuɗaɗe, a lissafa ya biya ni kuɗi na, ni na haƙura da shi tunda yana gani na ba ni da mutunci.
Mm.
Ita fa ta fi ni samun kuɗi fa, amma wallahi ba za ta taɓa yarda ta ba shi kuɗinsa ba.
Mm. Mm.
Sai na ci kuɗinta.
Kuɗinta. Mm.
Ai ko na ce sai ya ban kuɗaɗe na, sai ta wai sai ta yi to shikenan zai biya. Na ce to ko ba zan tafi ba sai ka bani. Har ne kwana 3 a hakan. Sai ka ya zo na gaya mai wannan maganar bai bani ba.
Kawai sai na ni ko ina tashi, ya ce bari in je in siyo miki shinkafa ki, ya tafi kenan. Kafin ya dawo na cire sola ta. Ai ko yana dawowa bakin ciki ya ishe shi, ya ishe shi, sai ya fasa bani abin nan din.
Shinkafa.
Ya fasa bani, sai ya shiga ɗaki ya faɗa. Sai yake cewa to shikenan, auke tun da ba ke ba mutuniyar kirki bace, ba matar rufin asiri bace, kawai ki tafi gida na sake ki. Sai na ce to shikenan, Allah ya sa haka ne fa alheri.
Ta.
Wannan shine ƙarshen labarin.
Ta wannan labari dai. To masu sauraro, kun ji ƙarshen labarin ita kanta wannan. Yanzu ana ƙoƙarin a cikinsu za a iya komawa ko kuma dai sai a hankali?
Ah, gaskiya babu.
In wani ya fito ma sai a hankali.
Sai dai wannan kuma a jaraba, amma dai to.
Ta.
Sai dai a dinga Maza kawai nake so, dan Allah duk macen da suka san za su aura idan bazawara ce, dan Allah su je, idan sun san za su yi mata gori, dan Allah su daina aurenta, kawai su auri budurwa zai fi musu alheri.
Allah ya sa mu dace. A dinga me?
Kowanne Allah ya bashi wanda za su zauna, ni baka goranta min ba, bazan goranta maka ba.
To kun ji fa wannan nasiha ta wannan bazawara. Gare ku sai in ce masu sauraro, ƙarshen labarin kenan, muna godiya.